Sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 24 ga watan Septembar shekara 2025, shekara ta miladiya. To, muna nan dai karatu wannan littafi a Risala na Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani, wanda ya wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas. Allah ya mishi rahma, ya gafarta mishi, ya karɓi ayyukan shi. Muna babun fi ahkam ad-dima wal hudud, babu da ke magana game da jinayen mutane da kuma haddi na Allah. Inda na yi ishara, za mu tashi a diyatul mar'a. Diyatul mar'a, wancan karon zama na ƙarshe mun yi maganan diya ta namiji, wanda aka ce raƙuma 100 ga mutanen da ke kiwon raƙuma, ko dinari 1000 ga masu fatauci. Ko azurfa, wato dirhami 12,000 da masu amfani da azurfa. Shine diyan namiji. To, diyan mace fa? Shine za mu tashi yau. Wa diyatul mar'atu ala nisfi min diyatir rajul. Diyar mace tana a rabin diya ta namiji. Kamar yanda gadon namiji yana ninki biyu gadon mace, diyan mace bata kai diyan namiji ba. Domin me? Da namiji ake kare al'umma, maza suke jihadi, maza suke sa'ayi na neman arziki, maza suke ciyar da matan. Allah ce: "Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim." Saboda haka wanda aka kashe mishi namiji, hasara ta fi yawa akan mace, domin ita Allah bai kallafa mata ta ciyar da kowa ba, ko mijinta ya ciyar da ita, ko waliyinta ya ciyar da ita. Sannan kuma a ɗabi'ar da Allah ya yi, ba wai wannan naƙasi ba ne ga mata, su ma suna yin wani abu, suna da wani abu, kamar da Allah ya ce: "Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham." Wal arham, wannan mahaifan nan da ke cikin mata, daga nan ne Allah ke ƙera bani Adam. An ce fi ayyi suratin ma sha'a rakkaba, a cikin wannan mahaifan. Da za mu zama mazaje ga mu nan biliyan, ba mace ko ɗaya, shikenan in qarad, bashariya za ta mutu, sai da mace. Yanzu ilimi ya tabbatar ma in akwai mace ɗaya, to za a iya samu namiji. Ga Maryam da wa? Isa ibn Maryam. Y chromosome ne namiji ai, ita kuma XX. Kuma Y ɗin nan X ne aka rage, aka gutsure shi, aka gutsure shi, kamar an sa almakashi an gutsure. Kuma kun ga Maryam bint Imran alaiha salam, ba wai kawai haka kawai ta haifi Isa ba, sai da Allah ya aiko Annabi Jibril, Annabi Jibril ɗin kuma, mala'iki Jibril kuma ya shiga ciki, har cikin cikin ya mata aiki, ko ba haka ba? Fa nafakhna fihi min ruhina. To kun ga kenan mata suna da wani babban daraja na tsare al'umman nan. Amma ana ruɗa su a ce ku zama kamar namiji, ba ki taɓa zama kamar namiji ba, abadan. Wata mata a Turai Irin 'yan ƙwallon nan, wurin da suke wanka, wai ta 'yan jarida. An ƙare ƙwallo, za su sun shiga suna wanka, kawai sai ta shiga, wai ita 'yar jarida za ta yi musu tambayoyin da 'yan jaridu. Shi da suka danne ta suka taɗe ta. To ita kukanta cewa wai me yasa in namiji ne ba za su mai komai ba, amma ita mace, mace za ki shiga mazaje ƙatti sun yi wanka suna wanka, ki ce ba za ki shiga neman labaru a Turai. To namiji bai da walaisa zakaru. Saboda haka mu musulmi da muke difa'i an dinillah, kada mu dinga jin kaman wai wani abu, akwai wani abu na rashin adalci a musulunci. La, musulunci dukkan shi adalci ne. Adalci shine ka ba kowa haƙƙin shi yanda ya dace, shine adalci. Allah ya taimake mu. Saboda haka diyar ta rabi da wayannan asbab. Wa kazalika diyatul katibi kitabiyyin wa nisa'uhum ala nisfin min zalik. Haka nan diyan alkitabiyin, su ne ahlul kitab na Nasara da Yahudu, in suna zaune a ƙarƙashin musulmi, sai wani musulmi ya jinaya ya jima waninsu, to diyar da za a biya tasu rabin diyan mutum. Shi ma me yasa? Domin ba a kallafa musu na kare daula, an ba su su yi tijara, ku je ku yi fatauci, ku yi komai abin da za ku yi, amma kare daula ba naku ba ne. Kun ga kenan an rage musu aiki. Wa nisa'uhum ala nisfi min zalika, kuma matansu rabin diyar mazajensu. Wal majusi, al majusi shine wanda ba ahlul kitab ba, mutane masu bauta wuta, mutane masu bauta gumaka, kamar dai a nan garin sai mu ce maguzawa, wanda yake ba su da addini samawi, addini wanda yake Allah an yarda da shi. Da su kuma diyatuhu, shi diya ɗin sama majusi 800 dirham, dirhami 800. Wa nisa'uhum ala nis, matansu kuma akan rabi, wato 400 kenan, min zalika kan wannan. Wadiyatu jirahihim kazalika, hakanan diyar miki da ake yi kullum na mace rabi akan na namiji. To wannan diya ɗin da ake magana, wa fil yadaini, mutum ne ya jima wani a hannayen shi guda biyu, ya katse mai hannaye guda biyu. Addiya, za a ba da diya cikakka, in namiji ne raƙuma 100 ko dirham dinari 1000 ko dirhami 12,000 in namiji ne aka katse mai hannaye. Wa kazalika fil rijlaini wal ainaini, haka nan ma wanda wato ya fasa ma mutum idanun shi guda biyu ko ya katse mai kafafuwan shi guda biyu, to zai ba da diyya cikakka. Wa fi kulli wahidatin minhuma nisfuha. Don hannu ɗaya ne fa, ko ido ɗaya ne, ko kafa ɗaya ce, nisfuha, rabin diya. Domin duk wanda ka katse mai hannaye guda biyu, shikenan ka halaka shi. Amma hannu ɗaya ne, to akwai sauƙi, sai ka biya nisfin diya. Wa fil anf yuqta'u marinuhu ad-diya, kuma wanda aka katse mai hanci, hanci wato wurin nama mai laushi, marinuhu, shi ma diya ɗaya za a yi. Domin duk wanda ka katse mai hanci, ka shawaha shi. Marin hanci ba yana da ƙashi ba baya da gaba mai laushi, mai laushin nan shine marinuhu. Wa fi sam'i addiya, wanda kuma kamai miki ya zama habbeji, zaka biya diyar shi. Kamai miki bugu akai ya zama baya ji, to diya. Diya duk an ci addiya Ta namiji daban, ta mace kuma rabin ta ko? In kuma kitabi ne, shi ma rabin namiji, matan kuma rubu'i kenan. Haka. Eh, diya za a bashi cikakka.
Diya gaba ɗaya ne gaba ɗaya. Inda bai ji gaba ɗaya.
Eh, za a bashi diya gaba ɗaya, wato za a bashi raƙuma 100, ko a bashi dinari 1000, ko a bashi azurfa 12,000, in namiji ne. In shi ne addiya, diya kenan ta namiji. To, wa fil aql addiya, haka nan wanda aka ma rotse cewa ya zama har ya zama ya gigice, ya haukace, za a biya diya. Wa fi sulb yankasiru addiya, wanda kuma aka karya mai kwankwason shi, shi ma za a biya diya. Wa fil unthayain, kuma wanda aka datse mishi yan biyu, addiya, mai marena wato addiya. Wa fil hashafa addiya, wanda aka katse mai kan azzakari shine hashafa. Suka yi faɗa ya katse, ko matan nan da suke yanke kan azzakarin mutum, diya za ta baya diyan mutum. Wa fil lisani diya, haka nan wanda aka katse mai harshe, diya. Wa fi ma mana'a min al-kalami adiya, kuma wannan ba katse, an mai raunin da bai iya magana, za a biya diya. Wa fi sadiyil mar'ati adiya, haka nan nan ma guda biyu na mace diya, in ɗaya ne kuma rabin diya. Wa fi ainil a'awar addiya, mutum ne a'awar, a'awar shine mai ido ɗaya, kuma wannan idon ɗayan sai wani ya je ya fasa mai ido, ya zama makaho ko, to za a biya diya. Wancan mai gani, mai idanu biyu, aka fasa mai idanu biyu, diya. Al'a'awar mai ido ɗaya, shi kuma aka fasa mai ido ɗaya da yake gani, shi ma mai diya. Wa fil muwaddiha, ita kuma mudiha kai, fa wa fil mudiha khamsun min al-ibil. Al-mudiha a nan za ku ga ya ce wal mudiha ma awdaha al-adl, mikin da ya ana iya ganin kashi, a yi ma mutum miki, raunin da ana iya ganin kashi, amma kashin yana nan lafiyar ya fi lafiya, amma dan buɗe haka ga kashi ya yi zurfi, ya keta fata, ya keta nama, ya gashi kashi ana gani, shine mudiha. Akwai raƙumma guda biyar. To irin masu nan da shanu da awaki duk ba diya da su. In baka da raƙumi to sai ka koma dinari ko dirhami. Wa fi sinni, wanda kuma aka cire mai haƙori, akwai hamsin, za a ba da raƙuma guda biyar. In ba raƙuma, sa kimanta raƙuma guda biyar a garinku nawa ne, a biya wannan kuɗi don ka karya mai haƙori. Wa fi kulli isbi'in ashrun. To duk yatsa ɗaya kuma, kun san hannu yana da yatsu biyar ko, har da na ƙafa, kowace yatsa da aka katse ma mutum, to akwai raƙuma guda 10. Wa fil anmula, anmula ita kuma kan yatsa na sama ɗin nan ba, shine anmula. Thalathun wa thuluthun, za a ba da raƙuma uku da kuma raƙumi ɗaya, a kasa shi kashi uku, a bashi kashi ɗaya. Wa fi kullu unmulatin min al-ibhamaini khamsun min al-ibil. Amma duk wani kan yatsa na babban yatsa ta kafa da ta hannu, ibhamain na kafa da na hannu, za a ba da guda biyar, raƙuma guda biyar, saɓanin sauran yatsu wanda yake uku da sulusi. Domin ibham ɗin nan shi ya yi daidai da duka wayannan huɗu, domin da shi ne kake iya riƙe abu. Wanda bai da wannan hannu ya zai riƙe? Ba zai ƙarfi ba. Sai aka sa mishi raƙuma biyar wanda aka tsinka mishi ko aka karya mishi. Wa fi munaqila ashrun wa nisfu ushrin. Munaqila ita ce wato miki ko ciwon da ya fasa ƙashi, ƙashi ya zama ɓangare, wannan ɓangaren ma Tsara ya fito daga cikin jikin mutum, amma kuma ana ganin ƙashi, amma bai kai ga ƙwaƙwalwa ba, domin wannan cututtuka, wannan mai mikin kai ne, akwai na jiki daban. Yace wal mudiha ma awdaha al-'azm, wanda take ta bayyana ƙashi. Wal munaqqila ma tara farashuha, farasha ne ɓangaren min al-'izam, ɓangaren wani ƙashi wanda ya fito daga kanshi misali, walam tasir ila dimag, amma ba da kai ƙwaƙwalwa ba. An buge shi a kai, gashi ƙashin kanshi ma junjuman shi ta fashe, ɓangare ma ya fita, kuma ana ganin ƙwaƙwalwa, ita ce munaqqila. Ushur wa nus, ushrun wa nisfu ushr na da nisful ushr, ɗaya daga cikin 10 na abun nan na nawa ne jiya ɗaya? Ba 10 ba, ɗaya dubu kai 100 ko? To 100 ka kasa shi 10, 10 kenan, da kuma nisful ushr, da to ɗaya cikin 20. To wa ma wasala ilaiha fa hiya al ma'muma. To wanda ya fasa ƙashi kuma ya taɓa ƙwaƙwalwa shine ma'muma, wato mikin da ya taɓa ƙwaƙwalwa ma'muma. Fa fiha thuluthud diyya, sai a raba diyya kashe uku a ba wannan mai irin shi. Amma yanzu a ilimin yanzu zamani, wanda ya taɓa ƙwaƙwalwa da kyar zai rayu, ƙarshen ta dai zai kai zuwa diyya, domin me? An ce sai ciwon ya warke ma ke rabon diyya. Wa kazalika ja'ifa. To ja'ifa shine mikin da yake shiga ainihin cikin mutum ko bayan shi, jawf. Walaysa fi ma duna al-mawdiha illa al-ijtihad. Kuma mikin da bai kai mawdiha ba, wanda yake tana ana iya ganin kashi, sai dai a yi ijtihadi, a ce wannan mikin da yayi, alkali ya duba ya gani ya ce to wannan ya kamata a bashi ko sulus ko rubu' ko thumun, ko yanda dai alkali ya ga ya dace, shine al-ijtihad ko al-hukuma. Yani za a yi hukuncin, ba wai shari'a za ta bayyana shi ba.
Kan bai fashe ba, amma tun da ya buga a kan gaskiya yana abu kan mahaukaci.
Eh, aqal diya kamila za biya. Tunda aka buge shi bai dawo normal ba ko, to za a biya diya kamila don ya taɓa hankalin shi. Wa kazalika fi jirahil jasad. To haka ne ake hukuma a miki da ya zama na jiki. Duk mutum ya samu mutum miki a jikin shi, a kafafi, a gaɓoɓi, to al-hukuma ma'ana al-ijtihad, sai a duba a gani me ya kamata a biya na diya. Wala yuqalu jarhun illa ba'da al-bur'. To wayannan diyoyin nan duka da aka faɗa ba a yanke hukunci sai bayan warkewa. In ya warke aka ga ya cire hankalin shi, to sa ce diya kamila. In mutum an ce ya yanke yatsa, akwai raƙuma 10 ko? To amma kuma kafin ya warke sai ya zama sababin ya mutu. Kun ga ya fita daga maganan raƙuma na yatsu, an koma mutuwa, wanda zai biya diya kamila. Eh. Wa ma buri'a ala ghairi shaynin mimma duna al-mawdiha fala shay'a fihi. To mikin da aka ji ciwo, aka ji ma mutum ciwo kuma ya warke ala ghairi shayin, ba tare da tabo ba, ba wani aibi, miki ne ya warke ba tabo, kuma wanda yake bai kai mudha ba, wanda yake ana ganin kashi, Bai kai haka ba. Fala shay'a alaihi, to wannan babu komai a kan shi. Eh.
Alƙali zai iya mishi wani
Ƙwarai ma mana, ai duk inda aka samu muta'addi ya ta'addi kuma babu wani hukunci, to alƙali na iya yin ijtihadi ko ya ta'zir. Ta'zir shine abin da yake shari'a bata zo da hukuncin shi ba, an bar shi ga alƙali ko sarki ya ga me ya dace. Amma wurin ta'zir kada ya wuce haddi, kada ya wuce haddi. Ta'zir kada ya wuce haddi. Shi yasa malam ke ganin masu hada-hadan ƙwaya ba a kashe su, sai dai a musu ta'zir. Dan me yasa? Domin wanda ya sha ƙwayan, shari'a ta ce a kashe shi? To ya za a yi wanda ya ɗauko kuma ka kashe? Wallahi a bar wasa da ran mutane. Ba a ɗaukar rai sai da haƙƙi, sai da haƙƙi. Amma ka je ka ijtihadi, ka ijtihadi. To da da suke kashe 'yan ƙwaya, an yi ma na Najeriya kashe cocaine pushers ko lokacin wani mulki na soja, su ma lokacin Shagari suka wata Gloria nake tuna, gurguwar mace, yarinya mace, aka fito da su aka halbe su. Eh, Gloria, a'a, ba ita ba. Wanda suka yi lokacin Shagari, Buhari ya zo sai ya mai da dokar cewa duk wanda aka kama lokacin Murtala wata 6 ne kullewa. Lokacin Shagari suka mai da shekara 2. Lokacin Buhari shi kuma yake a kashe. To wurin a kashen nan sai kuma suka ɗauki dokar cewa wai ta koma baya lokacin da ma ba su da mulki. Wa ma kunna mu'azzibin hatta suka aka kawo su aka kashe su. Duka ijtihadi ne. Za a yi ijtihadi ya kashe mutum? Ɗaukar ran mutum sai da haƙƙi. Wala yaqtuluna nafsan allati harrama Allah illa, sai kana da gaskiya wurin Allah. Wa ya ce maka? Wa alaikum assalam.
Wata aya kuma tana cewa innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu. Ko da wannan ne suke.
A shida da wannan duk zaka kama gwamnonin mu gaba ɗaya duka ka kashe su. Koko. Wannan ya hiraba shine amroba wanda zai tsayar da mutane kan hanya ya ƙwace kuɗinsu. To su ne aka ba da wannan, in sun kashe a kashe su, in sun karɓi kuɗi a yanke hannunsu min khilaf, in sun yi kaza haka, in kuma kawai sun tsoratar ne ba su yi komai ba, yunfauna min al kore su daga ƙasa. Hiraba. Amma ka ɗauko kokin ƙasa to komai duk fasa wa yas'auna fil ardi fasadan. Shugabannin nan da ƙasa, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, yanzu ƙasa an tsarkake ta tauhidi da komai, ba rawar ba maza ba komai, sai shugabanni su zo su kawo fasadi. Wa yas'auna fil ardi, me hukuncin kenan an bi wancan? So ka bar kakai ijtihadi ka kashe mutum, shine yake magana. Ko da muka je muna ma wa'azi yaran mu da suke shiga su, kada ku yarda ku kashe ran da is innocent. Innocent rai kaka kashe shi. In ana shakka a kama shi, arrest, a kai shi gaban wa? Alkali. Kai ma alkali kakka kashe ran da baka da hujja wurin Allah, ran tashin yawa kace eh ga hujja.
Yasa ake wasa da jini a ƙasar nan. Allah shi mai.
Wannan hukunci da diya da za a yi, da gangan ne?
Akan kuskure ne, inda gangan ne qisas. Inda gangan ne qisas.
Kun magana da umarni, akwai magana misali wurin wasan dawaki, wani ya kara wani da kai, ko wurin ƙwallo wani ya wani ce da
Sai suna wasa. To, in suna wasa akwai shubha cewa wasan ce ta kai shi ya kai ya faɗi, ko ba wai da gangan ne ya nemi kashe shi ba. To wannan shubha din ba za a mai kisa ba, sai dai biya diya.
Shi ne mutum da ya shahara ga ɓarna, malam, a ƙasa. Ɓarnar shi ta riga ta shahara a cikin al'umma. To mutum yana soja ko yana ɗan sanda, sai ya samu iko haɗuwa da wannan mutum a daji.
Sai ya kama shi, sai ya kama shi.
Ina Allah za ta malam. Sai ya ga iya kamo shi, ya kawo shi. To kaya kaya za a yi a sake shi? Sai ya abin nan ɗin shi kawai.
Yana faruwa haka, amma zai Shi mai kisan ya fi wancan ɓarna.
shi ta yawa.
Domin ya ɗauki rai da Allah bai ce ya ɗauka ba. Mutum ne fa zai ga matar shi da ƙato a kan gado, ko ba iyakan ɓarna ba kenan? Don ya kashe shi, to har gara shi mutumin da ya kashe, don shi zina ke, shi kuma wannan kisa yi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai kai alkali a ji a li'ani in ta yin kari don yaro. In ana yaƙi ne da makami, a state of war mutum ya saranda, shi ma ba kashe shi. Usama bin Zaid, ana cikin yaƙi, wani ya ce kafir ya ce la ilaha illallah. Sai ya tsammanin ya faɗa haka ne don ya ga shi Usama ya samu rinjaye a kan shi, sai ya kashe shi. Da ya zo kwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kashe shi kuma ya ce wannan kalma, ya faɗi ya la ilaha, ka kashe shi, ya za ka yi da kalmar shi? Usama ya ce ya yi fatan da ma bai musulunta ba kafin lokacin.
Malam, hususiya ce ga wannan da shi abin nan Sa'ad bin Ubada shi da ya gaya ma annabi wannan magana?
A'a, ba wani khususiya ba ne, shi yana faɗan abin da shi zai yi kenan, amma ba wai yayi ba ne. Ba yayi ba ne, yana faɗan cewa shi in ya samu mutum zai kashe shi, amma ba yayi ba ne ai. Yana faɗan iyakan tsananin kishin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, atajabuna min ghirat Sa'ad, kuna mamakin yanda Sa'ad yake da kishi, yake to ni na fi shi kishi, kuma wallahu aghyaru minni, Allah kuma ya fi ni. Shi yasa Allah ya haramta alfawahisha. Mutum ya tsaraice yana zina, Allah yana da kishin ya ga ana zina. Shi yasa bala'i ya bayyana cikin ƙasa, abubuwa suka taɓe, muka shigo irin halin da muke ciki a yanzu. Akwai ɗaya kawai, jirah. Wa fi jirahi qisas. To wanda miki fa, miki da ake jima mutane, shi qisasi ake yi fil amdi. Inda gangan ka jima mutum, to za a yi qisasi. Illa fil matalif. Sai dai in mikin na wurin da shi kuma in an zo yin kisasi, shi kuma wancan zai kai ya mutu. Shi da ya ji ma wancan, misali ya shuka mai, ya sa mai wuka kusa da zuciya, ko ya rayu ba, ko a makogwaro ya rayu, to ba za a iya kisas ba, domin an zo wurin kisas kuma za a iya wucewa ya kashe shi. Ba a so a wuce. Misal ma'amuma, kaman Fasa kamar mutum rotse a kai har a ga kwakwalwar shi ta taɓa ƙwaƙwalwa. Wal ja'ifa, ko ka soke shi a ciki ko a baya. Wal munaqqila, ko wanda yake ta fasa kashi. To duk nan ba za a iya yin kisas ba, domin in an zo yi za a iya wuce haddin yanda ya yi, ko kuma musulunci bai son faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma i'tada. Musulunci bai son a wuce haddi. Wannan sai a yi me? Sai a yi abun nan, sai a yi hukuma. Ba za a iya yin kisas ba. Wal fakhidh wal unthayayn was sulb wa nahwihi fa fi kulli dhalika addiya. Hakanan cinya da yan biyu da kwankwason mutum da na irin shi kuma dukkan su akwai diya. Ya sake maimaitawa, wayannan duka diya za a biya. Wa alaikum salam. Eh. Eh, ya warke, eh. Eh, amma dan ai abubuwan da aka lissafa maka, duk wanda aka ji mai irin wannan ciwo, ai an gama da shi, an fitan mishi da kaman ya mutu. Mutumin da ka datse mai hannaye guda biyu ko kafafu guda biyu ko ka mai da shi makaho, ko a harshe da yake magana aka datse, mace ko a yanke mata mama guda biyu, ai kun ga duk.
Wannan ya ce
Eh.
Malam, kamar mutum ne ya zo yana tuƙa mota ya taka
Eh.
Aka zo sai aka ce aka kama shi direban, aka ce shi ya ba da miliyan
Eh.
Ya je su wasu mutane suna
Su mutanen suka ce a ba da miliyan 4.
Eh, wanda aka kashe mutane.
Eh, domin diya ta fi miliyan 4.
Eh, wai tun da ai ba shari'a
A'a, to ai sai su faɗi na shari'a.
To dan shi direban sai ya nemo wasu malamai na ɓangaren shi cewa a roƙi ɗan uwan shi wanda ya mutu a yi
Afuwa. Eh.
Ni wanda ya halatta mutum ya je ya ce a ɗaukaka diya ko tunda ba ma diya ba ne kawai duk ɗan abu.
Faman tasaddaqa bihi fa huwa, mutum na iya sadaka ya ce shikenan na fasa, na ba da sadaka.
Ƙarƙashin sadakan malam zai iya rage wani abu.
Eh, zai iya ragewa, wato zai iya rage juzu'in. To ai duk abin da aka iya cewa sadakan kul, to juzu'i ma min babu aula. Eh.
Abu au akadu shay'an min.
A'a, malam na cewa ku dinga karɓa, dan karɓan nan ke sa direbobi su tafi a hankali. In an san ana karɓan diya, shi yasa direbobi ke dan sun san ba karɓan diya.
Ana wasu ma sai sun yi shaye-shaye za ka su.
To ka gani, eh, wasu shaye-shaye. Eh, wa alaikum.
Shugaba a jiha ko gwamna ya fuskanci cewa shaye-shayen ƙwaya ke kawo lalacewar abubuwa a jiharsa. Sai ya an bi hanyoyi da yawa domin a ɗauki matakai, amma ba a ci nasara ba. Shi kuma yana neman mafita wa al'ummarsa ne. Sai ya ba da sanarwar cewa duk wani mai kiwon ƙwaya idan aka kama a kashe shi ma hakan Allah ya
Shi wa yake da iko ya ce ya kashe shi?
A matsayin shi na gwamna.
Shi yana shan ƙwayan?
Shi gwamnan kuwa.
Shi gwamnan yana sha? Baya sha ko? To yanda aka mai tarbiyya har bai shan ƙwaya, haka aka ce ma al'umma tarbiyya kar ta sha ƙwaya. Kai yanzu an kawo cocaine a nan aka ajiye, za ka sha? Ba tarbiyya. Ba tarbiyya.
Wannan yake tambaya kan makallawa, ya ce assalamu alaikum.
Eh.
Ya ce malam, an ce mutumin da ya sanadiyar gushewar hankalin wani zai biya diya.
Eh.
Ya ce to malam, wanda ya siyar da ƙwaya mutum ya sha ya haukace, shin shi ya matsayin shi?
Wanda ya sayar da ƙwaya?
Eh.
A'a, wanda ya ɗura ma wani ƙwaya a baki ya sha, to shine zai biya diya. Amma wanda ya sayar da wuƙa, wani ya ɗauki wuƙan ya kisa.
Shi ma za ka kashe shi?
To shine ya tambaya yake.
A'a, babu. Babu. Ba wasa da jini, kuma wasa da jini.
Akramakallahu. Wannan tawa ce. Waɗannan mutanen da ke kula da masu shan ƙwaya, idan suka kama mutum da ƙwayoyin nan na farko suka sako shi, aka koma yin na biyu aka sako shi, idan ya koma yin na uku, to fa ba zai dawo ba.
Kamar yaya?
Suna yin wata ‘'yar allura da ake yi mutum jika ka mutu.
A'a, sun kisa.
Allah ya sauwaƙe.
Wallahi mu ba wasa da rayukan mutane. Ba da haƙƙi, ba haƙƙin kashe mutum sai da abin da Allah ya ce a kashe. An-nafsu bin nafs wal zani muhsin, wanda yake mazinaci, wanda yake ya taɓa yin aure aka kama shi da shaidu. Kun ga kuma wurin mazinaci sai mutum huɗu sun gan shi a lokacin da yake yi, kamar tabba mai fatan in ya cikin tukun tumur tarbayya, sai an gan shi haka, sai dai iqrar. To dai wa tarikul dini qisas na wanda ya ridda, shi ma ridda yustatab, sai a bashi kwana 3 ya tuba, in ya ƙi yayi. Sannan shi kuma ridda hukum ne na shar'i na hukuma. Kaka ga mutum ya ridda yanzu baka da hukuma ka kashe shi, ko kaga yana zina ka kashe shi, ko kaga ya kashe wani ka kashe shi. In mutum ya kashe wani, kai kuma ka zo ka kashe shi, kai ma ku uku ne, yanzu kisan kuma ya zo kanka kai. Hukuma kaɗai ke kashe mutum, hukuma.
Shi malam, in irin wannan na kariyar kai, misali kamar yadda ake samu na banki.
Man qatala duna malihi ko?
Misali kamar mutane da suke kamar ana samun irin ɗan shara ɗin da sauransu, kuma sun addabi mutane. Malam, mutum zai iya kare kai?
Ƙwarai ma mana. Mutum in mutum abun nan ne saula kenan, in mutum ya faɗo maka zai kashe ka ko gidanka ko ina, to kana da makami zaka iya darkake shi.
Yawa.
Shi wani attajiri a nan Najeriya yana son musulunci. Motocin shi kullum ittifaqan kusan kullum sai sun sa. Kusan kullum. To akwai wani yana da shi kuma a social media a cikin
Ya zo latti.
Shi ɗan gurguzu ne. Kuma duk abin da ya wakana a cikin Malam, yanzu da aka buge wasu, yadda aka kawo mai ƙara, sai ya tafi garin da aka fito, ya sa road block, ya kulle duk motar da za ta wuce ta wuce, amma banda motar shi wannan ya kafa musulunci. Ya wajen sati ɗaya na haka sai da gwamna ya zo, dukki gwamna ya zo, sannan shi ma attajirin da baya ƙasa amma ya turo don saboda ya biya da wasu abubuwa. Yanzu malam an ɗan samu sauƙi a wannan abu da ya yi zafi kawai. Wanda gangan suke yi haka. Kusan kullum sai sun
A ganganci suna, in dai ganganci ne direbobin trailer su.
Na zo ji.
Amma kuma na ji akwai da yawa yanzu ba ɗauka sai mai digiri ko? Don a rage wannan ganganci da dukiya.
Kuma akwai yan ganganci. Bismillah.
Direba ne aka mota. Sai wani lokaci ya kwanta a bayan motar ke sai.
Yawwa.
Ya tashi sai ya yi reverse da ya sai da ya reverse ya hau titi aka gaya mai ya taka shi kuma sai ya ji tsoron ya tsaya a wurin mutane za su iya. Ya ce ya ba labari ya gudu. Ƙyar ya sha. To, akan wakalla shi kuma nan ya yake kan haƙƙin mamatan nan sai koma ya bincike su ya roƙe su.
Akwai diyan mutanen nan da kuma azumi duka biyu. Domin abin da ba zai iya ba zai iya aika wakili. Zai aika wakili. Ko ya ba hukuma.
Allah ka so. Lokaci ya kai.
Abin nan azumin kafara na mumuni namiji ko mace, amma in kafiri ne yustahabbu, ana so mutum ya yi. To duk abin da aka ce rai ne kuma ana so ka yi, gara ka je ma Allah ka yi wannan azumin akan ka zo wai kai mustahabi ne. Ka gane?
Allah ya sauwaƙe.